Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Kin gaji da auren nan. Ina wace irin magana ce? Ke, kin ga, ki yaye kin ji ko? Shi ya ce ki to?
A'a.
Amma kika kama hanya kika to? To ki kama hanya ki koma. In kina so ki ga farar fuska ta, ki kama hanya ki koma. Kin ji abin da ya ce da ke?
Ke, zaman aure fa sai an yi haƙuri. Har yaushe aka auren naki da zaki ce wai kin dawo gida zaki koma? Tun da kike a gidan nan kin taɓa ganin na ɗauki gyale na fita da zummar yaji? Ba ma faɗa da mahaifin naki? Ko kin taɓa gani? Kan nan kuma ji. Yaushe aka auren da zaki ɗebo gyale ki ce kin zo yaji? Me ya faru? Gaya min me yake faruwa?
Wallahi mama, tun da aka yi auren nan kullum a cikin ɓacin rai nake. Abinci ma fa idan na dafa na bashi sai ya ce babu daɗi, ya ringa wurgi da shi.
Ya wurgi da shi?
Eh.
Girkin tun da kina gidan nan kine mana girkin me kika ƙara a ciki yayi yawa?
Wai sai ya ringa cewa magi yayi yawa, kuma ni na san abinci na magi bai yawa ba. Kullum cin mutunci, kullum cin mutunci. Ya min wa iyaye na.
To ki kwantar da hankalinki. Ki koma gidan mijinki. Kar ki nuna ma ko a waje wani ya tare ki, ki nuna zuwa ki kai gaishe mu zaki tafi. In Allah ya yarda komai zai daidai, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Yaushe aka yi auren har da zaki fara yaji? Ni ba auro na aka yi daga gidanmu ana so na ba kuma na zo na zauna? Dan Allah ki haƙuri ki je ki zauna, kin je albarka. Allah ya miki albarka duk abin da yake haƙuri.
Kina ji ko? Ki yi haƙuri. Kama hanya ki koma. Kar in sake jin irin wannan. Kar ki sake ɗauko ƙafa ki to. Kina so ki ga farin fuska ta, ƙafa ki koma. Kar in ƙara jin irin wannan. Shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Duk wanda yake gani haƙuri yake. Kuma ki sani cewa ba wai dan shi ke zaune ba, bautar Allah ke. Bin sunnar Manzon Allah yake. Kar in ƙara jin irin wannan magana. Yawwa. Ungo. Maza hau babur ki koma.
Auren takaici.
Maza, kar in ƙara ganin ƙafar ki ta tako gidan na koma.
Ya haƙuri ki je ki zauna lafiya, kin ji? Ki ci gaba da yin duk abin da yake so, wanda baya so ki bar shi. Kai ki fa aka yi har mutuwarki.
Na yi
Ni in ba gawar ki na ga an fito ita ba zan so ki dawo gidan nan ba. Tafi kin ji ya albarka? Allah ya shi miki albarka, a je a zauna lafiya.
Ba da rashin uba ba, na yi kuka ba da rashin uwa ba, sai dai don auren takaici.
Auren kwana-kwanan nan kuma shi kenan. Amma fa kina ji ko? Wannan yaran ba a goyon bayan su kai tsaye. Domin shi zaman aure abin da ba su taɓa yin sa ba ne ga yanzu sun tsinci kansu a ciki. Shi kuma zaman aure ɗan haƙuri ne, kana duba irin bautar da kake wa Allah da bin sunnar Manzon Allah. Shi yasa ba wai dan abin da ake maka a gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ake maka kana yin haƙuri ne.
Gaskiya.
Kana yin haƙuri ma ya haƙuri.
Gaskiya.
Saboda haka dan Allah dan Annabi, amma dai ki ɗan samu lokaci ki bi baya ki bincika me ke faruwa.
Gaskiya akwai ƙuruciya ma.
Tarbiyyar da muka ba yarinyar nan ba na tsammanin haka za ta faru a gare ta.
Akwai ƙuruciya ni ka ga.
Kin fi wata 6 baki abinci a gidan nan ba, kuma rana ɗaya za a ci kina son in zan fita sai na dawo.
Gaskiya. Gumi har ya yanko mutum.
Sai na dawo.
Ka gaida a da lafiya. Allah ya kiyaye. Anya wannan abin ku akwai abin tambaya. Matan nan kafa kafa ta zo take gaya mini. Ga halinsa ga halinsa ne watsi da shi. Anya ba wani abu. Ya taɓalli ɗaya.
To, Amina, wannan karan ma fa sai an sake ɗaga mun ƙafa gaskiya, saboda sha'anin matsi na rayuwa da ake ciki. Bana jin bikin nan zai yiwu a wannan gaɓar gaskiya, saboda rashin kammala shirye-shirye da muhimman abubuwa da ban yi ba gaskiya.
Auren takaici.
Saboda idan kika duba halin da ake ciki a yau, kusan kowa ya riga ya sani. To amma ni ma ba haka na so ba, amma dai idan da so samu ne, idan kika shiga cikin gida, da Allah ina so a ƙara mun ko da wata guda ne. In Allah ya so ya yarda wannan karan, daga wannan karan in Allah da ba za a sake ɗaga bikin nan ba.
To, wannan ai ba wani abu ba ne. Kamar yadda kai ma baka gama shiri ba, mu ma ba mu gama kintsawa ba. Dan ka nema a ɗaga ba wata matsala ba ce. Kawai dai fata na Allah Ubangiji ya baka yanda za ka yi.
Amin ya rabbi. To kin ga faɗuwa ta zo daidai zama, kuma za mu ce tattar da mu je mu. Saboda harkar yau da ake ciki dai kawai sai dai a ce Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa.
Kuma na matsu a zo a yi bikin nan. Saboda zaman kaɗaicin ba shi da daɗi. Sai dai haƙuri. A ce komai sai ka yunƙura ka yi wa kanka. Komai sai ka yunƙura. Daidai da kai ruwa ban ɗakin nan sai ka je ka nemo. Musamman hali da ake ciki na wahalar ruwan nan. Suke tafiya mai nisa ba mai dafa ma ruwa da yadda ake sanyin hunturu haka za ka zo ka ɗiba ka watsa shi ɗanye. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan, sannan shi kansa mutum yakan so ya ga cewar ya yi auren domin me shi kansa auren cikar kamala ce ta mutum, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, amma duk yanda ka matsu ai baka kai ni ba ko?
Ko?
Sosai ma. Dan na san na fi son ka.
Me yasa kika ce haka?
To, haka ne mana. Ni da kai wa ke fara kiran wani a waya kullum da safe?
To fa, mugun ruwa kanka da kanka kenan. To, haka ne. To amma ni ma ina tashin ki da asuba ai ki tashi ki sahur lokacin azumi. Kin manta?
To, duk shekara kenan, ni kuma kullum ai.
Gaskiya ne, haka ne. To, shi dai so abu ne wanda yake cikin ƙarƙashin zuciya. A lulluɓe. Ba wanda ya san wanda ya fi wani sai Allah.
To shi yasa na fi ka tunda ni ƙaunan ka nake, kai kuma so na kake.
To ja ki janye ki haɗiye a ciki ki bari shi zaman auren shine zai bambance.
To Allah ya nuna mana.
In kika fi bani kulawa zan ce kin fi so na.
Sai ma na fi ka.
To Allah ya sa haka.
To amin.
Da Allah kya gaya wasu yake shiga.
Ai kai dama haka kake, da ka zo sai ka ce wa mutum za ka koma.
To ba dole in koma ba. Dole a je a fafutuka. Kina ji fa yanzu wata guda na zo nema a ƙara ma. Dole in je in fafutuka yadda zan je in je in samo abubuwan da za a zo a yi abubuwan nan. Ni na matsa a zo a yi abun nan.
To, na ji. Allah Ubangiji ya bada sa'a.
Amin ya rabi.
Allah ya sa a samu abin da ake nema.
Yawwa, to amin ya rabi. Saboda dalili shine ke kanta gazawa ta ba za ki ji daɗi ba. Ai ta ɗaga biki, a ta ɗaga biki, wannan gazawa ce. Ko ba haka ba? Sai a ga cewa kamar in an yi auren ma kamar zaman ba zai yi ba. Saboda ba wata kwakwaran madogara. To akwai kwakwaran madogara, amma me sha'anin rayuwar ne ya zo canja. Ba kamar shekarun baya ne lokaci guda in sati ɗaya aka sa na shirya.
Ba komai, ka san komai muƙaddari ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Yanda muke sauri dole sai lokaci yayi.
Wannan gaskiya ne. To dama mutum na tasa, Allah na tasa.
Haka ne.
Amma ta Allah ita ce tabbatacciya. Ni zan koma.
To shi kenan.
Allah kya gaya musu.
To za su ji ka da gida.
Baba, barka da yamma.
Sannu.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ina fatan kai ne baban Amina.
Ainin ainin kuwa.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
To, baba, za ka yi mamakin yadda na zo wajenka duba da yanayi ban turo zan zo ba, katsaham na aika a sallamo ka.
Allahu akbar.
A yi haƙuri, duk da dai na aika kawai katsaham a kirawo ka.
A ba komai wallahi.
To, bisa al'ada da girma da girmamawa, in mutum ya ga ɗan mutum misali iri yana so, to bai kamata ya yi magana da shi katsaham ba.
Gaskiya ne.
Gaba gaɗi.
Gaskiya ne.
To ni bisa girmamawa da irin tarbiyya da aka bamu ta gidanmu, mukan yi wa mai haƙƙi magana. In ya ba mu dama sai mu kula.
Wannan gaskiya ne.
Kuma in ya ba da dama baya so sai kuma mu haƙura.
Allahu akbar.
Bisa shari'a kenan.
Allah sarki.
To, hakikanin gaskiya na ga Amina. Kuma ina fatan ba manemi, kuma ina fatan cewa ta gama karatu, dan ni duk abin da aka in dai magana ce ta aure bana so in yi zuwa ɗaya zuwa biyu ba a yi wata magana cikakkiya ba.
Kai, kai, kai. Wannan al'amari ya min daɗi. Amina ta gama karatu.
Haka ne.
Kuma da akwai manemi.
Haka ne.
Amma abin wata gangani ake yi.
Haka ne.
Yau a sa rana ko a ɓangare na a samu matsala a ɗaga. Gobe a sa rana a ɓangarensa a samu matsala a ɗaga.
Gaskiya ne.
To wannan ita ce matsalar da take faruwa.
To, in za ka bani dama kuma kana ganin ba komai, ni kaso da gamawa ne ni.
Na'am.
Eh, in ka amince ba na son ya wuce kwana 7 ma ko sati 2. Kuma duk wani abu da ake tunani na hidima, tun daga kan maganar abincin biki, tun daga kan maganar kayan ɗakinta, tun daga kan maganar duk wani abu da kake gani na kuɗi za a yi.
To ni a shirye nake. Ba na son ka sa ko sisin ka. Har kayan ɗaki ba na son ku sa komai a inda zan kai ta da akwai. Kawai magana ce ta in kawo lefe da sadaki. In kuma kun buƙaci in dunkula kuɗin, a dunkula madarar kuɗin in baku da sadakin da kuɗin lefen, ni bisa al'ada zan iya yin haka.
Allah sarki, to ai Alhaji, wannan abu ya yi kyau.
Haka ne.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Ai
Hello, salamu alaikum. Jibrin. Yawwa, na ga miliyan 30. Eh, a wani banki ne ma kasa? To ba matsala, saura miliyan 400 kenan yanzu. Dama abin da muka siyan muku da ku biliyan 2. To shi kenan. Yawwa, bayan haka kuma da Allah, baba ina zuwa da Allah ya. Ehe. Yanzu abin da za mu yi da kai, jiya mun yi magana da Abdulsamadu Buwa. Yawwa, eh. Mun yi magana da shi cewar da Allah yana son ya bani kaya. Fulawa, eh. RIS ba? Ai fulawarsa tafi. Ba ta ba ka irin bakin dan waken nan da ita kwata-kwata. I so so much wallahi. Ni da kayansa kawai nake amfani, Buwa. To ai da halaka ma tsakani ai. Eh, to ba matsala. Zan sa ya tura ma 20,000. Insha Allah, eh. Zan sa ya tura ma 20,000 yanzu. Insha Allah. To shi kenan.
Ai shi sa tun da
Baba, da Allah ai mun uzuri saboda ina so zan je kamfani zan ɗauki fulawa.
Babu damuwa.
Eh, kuma yanzu duk wasu abubuwa da ya kamata kawai ni an gama zan turo kawai a gama komai.
To shi kenan.
Insha Allah. Kana da abin hawa ne?
Ina kafa sai da ake duka kawai.
Kafa a tafiyar kafa.
Eh.
Shikenan. Ka je nan railway.
Eh.
Akwai Abdulaziz yana nan.
Eh.
Sai ka ce ni ne na turo ka da Allah. Ya baka babur.
To.
Eh, in kuma ba babur din a wajen sa baka mota.
To.
Eh, ba matsala.
To.
A gaida mutan gidan.
To madalla. Na gode.
Bismillah baba.
Allah ya albarka.
Bismillah baba.
To.
Ai ka san wannan ko? A je a canja.
Alhaji, Allah ya
A ba komai. Ba komai.
Allah ya saka.
Kuma baba, idan ka je wafar akwai 'yan gargar. Ka tabbatar da cewa shago ka shiga. Ko kuma wa da wa za ka yi hurɗa wanda zai kai ka shagon.
To.
Duk da akwai wanda suke zama suna tare. 'Yan tare.
Eh.
To in an tashi duk wanda za ku yi mu'amala da shi sai ka tabbatar a wafar ike.
To.
Kada mutum ya ganka da ita ya ce canji yake, sai a wafa.
To.
Duk wanda ka gani kuma ka tabbatar da cewa shago zai kai ka.
To.
Kar a ce zauna a baka lemo ka sha kuma ka haɗu da 'yan tare masu baje shimfiɗar banza. Na gode baba.
To Allah ya to. Wannan kuɗin wacce ƙasa ce?
Auren takaici ni ban so ba.
Allah ɗaya gari ban ba. Ashe yarinyar nan Amina ƙashin arziki gare ta. Wannan yarinya Allah ya yi ta da farar ƙafa, shi isa sanda aka haife ta na ga wani haske a goshinta yana fol fol fol. Ashe 'yar arziki ce. Kai. Tab. Wato in Allah ya baka ya mace ya baka namijin jari. Ha kya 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 Amina, Allah ya miki albarka.
Ki daina kuka, gidan miji ne kama da sarƙa, duniya ce hawa da sauka.
Wannan ne shine ba shi da mutunci.
Ina so in gaya maka duk abin da zaka yi shi iya kaina wallahi tallahi, amma kar ka sake ka taɓa mahaifi.
Wanda ya je sun ga ne musu dako ya saci fulawa buhu biyu suka korar.
Shi yasa ya ɗauke ni ya bani ya baka.
To ki fice ki je mu je ki kira shi a ban haƙƙina.
Haƙƙinka na me?
Sadaki na. Sadaki na wa kin wa baban ki tsaki.
Bari ka ji, wallahi tallahi rashin mutuncin ka ya ishe ni.
Kai. Me yake faruwa?
Sai maka bayani.
Eh, lafiya, me yake faruwa ne?
Kawai baba muna zaune fa a gida ya ce mun in taho mu tafi gida. Kuma muka taho hanya yake ta duka na kamar ba shi da hankali.
Matar taka za ka zo kan titi kana da hankali.
Ai ni in ban daki mace ba a duniya, wallahi hankali na baya kwanciya, ya riga ya zama min jiki saboda sai da na shekara 10 A Maiduguri a tashar Joni muna zaman dandi da 'ya'yan wofi.
Kai ɗin?
Eh, don haka nake so in nuna mata na fita rashin mutunci.
Allah ya sauwaƙe.
To amin.
Allah ya sauwaƙe ma, amma Ba amma baka isa ka nuna mata kai kana ta.
Amin. To shikenan.
Za ka biyo yarta har ƙofar gida kana dukanta?
Eh.
Kai.
Kai ma kai yana 'yan awaki, ko ka je abbatuwa za ka samu kan rago, kansa, kan akuya, kan raƙumi.
Dama haka kake ashe?
Kuma ai ga
Ganin wannan gemun na kamar da suna ashe na kuna ne.
Kar ka sake ka zagan man gemu. Kuma ina so in gaya ma, in banda zancen, in banda baka koya yarka tarbiyya ba, ta cika min gishiri, ta cika min magi, kuma ba ta da wani aiki a rayuwarta ta duniya sai dai ta zauna ta neman dariya. Mahaukaci ne ni? Kwano take zuba min a shayi kofi ɗaya, kwanan sukari, so take in siga.
Sai ka koya mata tarbiyya a gidanka ga yanda kake so tema.
Dariya take, kallo na take.
Kai ba mijinta ba ne? Ba farin ciki take da kai ba?
Ba farin ciki ba, ai lokacin farin ciki daban. Ko da yaushe ba ta da wani aiki sai da ɗauko ruwa dariya, ma yadda wancan dariya, ni wannan dariya, ni ma ne.
So kake idan ka ce ta ɗauko wani abu ta saka kuka sannan ta ɗauko maka?
Kashe ni so ake a kashe ni, ka ziga ta dan ku ci gado. In aka kai ni asibiti a auna a ga jini na ya hau ko sukari na. Ni ne mahaukaci ko?
Kai ne mahaukaci.
Baban ku ne bai da tarbiyya, karama mata man. Ya rama miki.
Kai.
Kai ma kai ma kai. Kai ma kai.
To na san abin da ka zo yi.
To.
Dama ashe ba ka da mutunci kai.
Ba ni da shi.
Na ɗau yar na baka ka zo har ƙofar gidana ka ci min mutunci.
A kyauta kuka ban?
A kyauta haka baka. Me kai?
Ba ta ne muku ka akata da komai ba. To bari in gaya ma magana ta ƙarshe ni da kai. Dan ba bai kamata ma kana ɓatan lokaci ba. Ni ba daidai nake da kai ba saboda ina da kuɗi. Kai baka da kuɗi.
Kana da
Kwaɗayi ne yasa kuka aura min ita. Ba na son surutu. Duk abin da ka san na yi, wallahi a damun da kuɗi na in kana son zaman lafiya.
Ashe jiya za ta dawo yau ke.
Eh.
Jiya za ta dawo, yanzu na gane abin da kake nufi.
Wani auren zan.
Wani auren kake?
Kwananta nawa?
Za ka yi ko?
Ai ban gama.
Kai duk abin da yake kanka na fi.
To sai na gani.
Wallahi duk abin da yake kanka na fi.
Sai na gani.
Ni za ka wulaƙanta.
An maka din.
Kai kai kai.
Kai ma kai.
Malam Naziru.
Baba.
Abin da ya sa na ce ka zo, magana ce wacce ya kamata a yi ta wariha
Na'am.
a rayuwa. Ba wani ɓoye-ɓoye, ba wata ƙumbiya-ƙumbiya. Wato lamarinka da Amina.
Na'am.
Abin sai dai a yi abin da Annabi ya gada mana, haƙuri. Domin ba don komai ba, ka san sha'anin rayuwa. Kai babu, ni babu, bai kamata a yi kai jigum ni tagumi ba. Yanzu Allah ya fito mata da wani amshaƙin mai kuɗi da ya ce yana son ta, ya hutar da ni duk kayan ɗaki ma da wasu wahalhalu na iyaye, ya ce ya ɗauke mu. To kaga kuwa ai ba na ce a'a ba ko? Dan ko kai ne za ka bani shawara ka ce baba a yi.
To, baba.
Na'am.
Ni dai ina sake neman alfarma a ɗan sake ƙara mun lokaci. Ina matuƙar ƙaunar Amina. Idan ya zamto cewa ban same ta ba, baba, zan iya samun matsala a rayuwata. A taimaka.
To yanzu don gudun kai za ka samu matsala, ni kuma sai in ɗauki kaina in tattara in afka cikin matsalar. Na biyo ka ta lalama ta girma. Ai na zaci kana da hankalin da in an gaya ma magana za ka ɗauka kawai.
Baba, ba da gani ba ne, sha'anin samun ne ya ja baya. Amma da a ce komai yana tafiya daidai baba, da tun an zo an yi abin nan ya wuce.
To kai ya ja baya a gurinka, ni kuma ya matso wajena. Ya za a yi? Kai neman sa kake, ni kuma gashi ya zo ya same ni. Saboda haka dai abin da na faɗa ɗin nan a yi haƙurin to a yi shi. Kaga an ka duba gaba baka sani ba ma ko Allah ya baka wacce za ka fi son ta fiye da Amina. Tunda matan ai ga su na rututu a gari. Ko?
To, shikenan. Allah ya sa haka shefu alkhairi.
Amin, amin. Allah ya baka canjinta. Amma in banda abin yaro, kai ana zancen cewa Ga yaƙi kai kana ga ƙura. A ce ƙashi ya gogi ƙashi, a gara ƙashi ya gogi tsoka. Ko? Allah ya kyauta.
Duniya ce hawa da sauka, wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne binciken aure wajibi
Amina. To, a daidai wannan lokaci ina miki fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin girmama ni da kika yi, kika fito kika saurare ni a matsayina na wanda nake son zan aure ki. Kuma ina yaba wa iyayenki, ina gode musu duba da yadda na zo musu da maganarki suka amince da ni a cikin lokaci ƙanƙani. To, kuma insha Allahu ni ba mutumin da zan ta zuwa ba ne. A bisa al'adata da gidanmu ba ma zuwa guri ya wuce sau biyu ko sau uku akan maganar aure. Mukan ce a gaya manya ko mu samu manya a yi magana. Saboda ba girma da girmamawa irin ai ta zuwa ana zance kuma ba wata magana ta aure. Daga haka in zancen yayi yawa kuma sai kiga an shiga wani abu da ba haka aka so ba, kanin miji ya fi miji kyau.
Gaskiya ne. To, yanzu dai sai ka gode ma Allah da kuma iyayen da suka haife ni.
Haka ne.
Na yi masu biyayya ne na yadda zan aure ka.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Allah ya sa hakan shi ne zai fi zama min alkhairi.
Alhamdulillah. Kin ga
Kuma wanda na rabu da shi, shi ma Allah ya bashi wacce tafi masa.
Amin. Nazir ba, ai hakan ne ma yafi alheri. Saboda me yayi amfanin ɗage-ɗage? Duk babanku ya gayan komai. Ya gayan yau a ɗaga, gobe a ɗaga. To kin ga irin waɗannan abubuwan shi ake gudu. A ce yau an zo an ɗaga biki rigirigiri kamar za a yi a ɗaga. To daga irin wannan ne kuma sai ki ga daga baya an zo rakani waje, ko kuma za mu je gaida yata ko ‘yar uwata, daga haka kuma garin gaisarwa kuma su gaishe miki da wani gurin. Kin ga duk ba haka ake da buƙata ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma irin wannan abu da iyayenki suka yi min, in Allah ya yarda, dan ni bisa al'ada ba a kai mace da komai gidana. Ba magana, kawai abin da na san ina yin lefe da sadaki. Saboda sha'anin zamani, in har kana son mace dan kayan ɗaki wani waye, wannan ai duk bid'a ce. Wallahi in dai kana son mace ka sauwaƙe wa iyayenta wannan abun, kana da hali, ba wani abu ba ne. To ni haka ake kawo min mace daidai da risho, ba na son a kawo min komai. In kin ga an kawo min mace, to ba zai wuce a ce irin su plus ɗin shayi, plus ɗin abinci da cokula ba. To ko su wannan sai an ga dama. Komai a gidana da akwai.
To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, kuma insha Allahu Amina, wannan gidan bayan bikinmu insha Allahu za a ruguje shi da yardar Allah. Insha Allahu za mu ruguje shi, kuma ba mahaifinki zan sa a ɗinka masa suturu masu kyau, zan sa tela na yi masa ɗinki sosai na zamani. Bayan haka wannan gidan zan san duk yadda za a yi, duk da dai na san mahaifinki nan gidan ba nashi ba ne.
Haka ne, ba na samu.
To in Allah yadda zan sai masa gida a Dakata bus stop mai kyau, tunda ni ina da harkoki a can area sosai, ko kuma ya zaɓi inda yake so, zan sai masa inda zai je ya zauna. Mahaifiyarki kuma insha Allahu zan kai ta Egypt.
Kai, na ji daɗi gaskiya sosai. Amma wannan ɗawainiyan ba ta yawa ba.
Yin kaina ne?
Ba yin kanka ba ne.
Hatta da wannan magana in Allah bai yarda ba ban isa in yi ta ba. A rubuce take a Lauhul Mahfuz. Da tsayuwar da zan yi a wajenki da wannan abubuwan da za mu yi duk a rubuce yake a gun Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Da ne muke magana? To ai a rubuce yake, ba yadda zan yi. Eh, yana cikin kaddara ta da aka rubuto min, sai mun tsaya da ke mun yi magana, an yi mu'amalar rayuwa, komai a rubuce yake, kakki damu. Eh, ba matsala.
To, na
Ki ce ina gaida baba ku insha Allah.
To, na ji daɗi sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin ya Allah. Ki gaishe da mutan gida.
Za su ji
A zo mana. A ya haka?
A Alhaji, a ya haka.
Ba fa ke kika sani ba, yin kaina ne? Ungo wannan. Ki ba baba ku.
To, an gode.
Yawa. Wannan ki ba babanku.
To, an gode, Allah ya saka.
Yawa. Wannan naki ne. Su kansu wani yan hai mutum nawa ne a cikin gidan?
Mu kaɗai ne a cikin gidan.
Ba kowa ba, kina da kanne ba?
Ni kaɗai ce a gidan.
Ba ki da ko yara ƙanana a gidan? To shikenan, kar ki damu.
Ungo wannan. Ki ajiye ko a sauran gidanku ne.
A sauran gida kuma?
Imana mai rabo sai ya ɗauka. Eh.
Allah ya saka.
Amin, ba matsala. Thank you, na gode. Eh.
Assalamu alaikum. Abin da yasa na zo wajenka.
Na'am.
Wato kaga yaron nan Shazali, kaninka. Cikin mutunci aka yi auren nan. Ganin sunnar Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Yaron nan na ɗauki yarinyar na danƙa masa amana, na danƙa maka amana. Amma yau an wayi gari ya sako min ita har ƙofar gida, ya zo yana ƙoƙarin cin mutunci. To abin da yasa ban ɗauki wani hukunci ba a hannuna saboda karamcinka da girmanka. Shi yasa na zo na gaya maka. Ya zo har ƙofar gida suna cacar baki. Ya sako ta kuma ya zo yana magana cewa wai a biya shi abin da ya kashe. Ka taɓa jin inda mutum ya auri mace ta je ta zauna a gidansa, ya sako ta yin kansa, ya zo kuma ya ce a biya shi? Ba fa ita ce take auren sa, ba shi yake auren ta.
Auren takaici.
To gaskiya ka ja masa kuɗi.
Wato ni kaina al'amarin Shazali abin ya fara wuce iya tunanina da sani. To amma abin da nake so, don Allah ka yau. Ni zan daidaita al'amuran in Allah yarda. Na sani ina shan gaya masa abubuwa sai ya ƙi aiwatarwa, ya tsallake. To amma abin da nake so da kai, in Allah yarda, tun da ka zo ka faɗa mu, to zan yi bakin ƙoƙarina.
Alhaji, ban tare numfashinka ba. Wato tun da kana ta gaya masa ya ƙi ji, wallahi ni ina da kalmar da zan gaya masa ya ji ta a kunnensa na hagu da na dama. Kai ka sani, wallahi ina da gumbar da zan bashi a baki. Ya kiyaye ni. Lallai ya kiyaye ni.
Na gane, a dai yi haƙuri. A bani dama. Eh, a bani dama. Kuma in Allah da duk abin da muka yi, aini zan zo har gidanka in same ka.
To ai abin da yasa na taso din saboda baka san abin da yake faruwa ba.
Shine ni ma na faɗa ma haka.
To shike. Ba komai. Zan koma.
Je in ɗan taka ma.
To shike.
Masha Allah.
Ah, barka da fitowa.
Yawwa.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Sun Allah. Baba, wata magana ce take tafi da ni.
To. Ba dai neman taimako ba ne ko?
A'a, ko dai wallahi.
To.
Abin da yasa ka ga na zo kafa ya kafa na same ka. Saboda na ga ana nema a lallaɓe akuya da fatar kura.
Ko dai a lallaɓe kura da fata akuya.
To, in ma dai haka ɗin ne ma dai duk tafiya haka take.
To.
Allah Shazali da yake zuwa nan gida wajen ƴakka ake neman za a ɗauki aurenta a bashi, to akwai matsala gaskiya. Saboda kaga wannan ƴar taka da kake gani, wallahi shi ya maida ta bazawara ba komai ba ne a wajensa. Saboda yanzu haka maganar da nake gaya ma, ƙanwata ma da kake gani, wallahi yanzu haka tana gida.
Kai tsaya, zancen ya fito. Na fahimci dabarar ku ta 'yan zamani. To ni ma tsohon zamani ne dan ban mutu ba, gani a zamani. Wato kana so kai min wayo ne in hana shi 'yata, kai kuma ya je ya auri 'yar uwarka ko?
Wallahi ba haka nake nufi ba.
To ba zai yiwu ba. Sata a lahira a zo duniya a siyar. Kai ne za ka kalla kai wa wayo?
Wallahi Allah kenan nake rantse maka. Wallahi da gaske nake.
Wannan rantsuwar tun kafin kakannina ma ba kakanninka ba ake yin ta, kuma a ci amanarta. Saboda haka wannan zancen da kake faɗa zancen banza ne. Ni aka wa hikima yaro. Ai duk na san irin ku munafukai. Kai a cikin ma matasan munafukai. Kai wai Jikan Bini Salulu ne kai ko kuwa?
A'a. Kawai gaskiya ce dai na zo na faɗa maka.
Ra'asin munafiquna, shugaban munafukai. In dai ba ka haɗa zuri'a da shi ba, me na kawo wannan zance wajena?
To.
Ta ina ka bullo, ta nan ko ta nan?
Ni ai ko ma ta ina na fito wannan ba wani abun nan ba ne ba. Ni dai gaskiya ce na gaya maka. Kuma yaron nan da kake ganin sa a matsayin munafiki, ko kana ganin kamar ko kuma a'a na zo in hana arziki in shiga gidanka, wata ran zaka ce na faɗa maka gaskiya. Shine.
To Allah ya tsare.
Amin.
Wannan ina jin a cikin 'ya'yan Bini Salulu yake. Ra'asin munafiquna. Haka kawai arzikin ya to min gadan-gadan ka zo za ka yi min wayo irin naku na 'yan zamani. An gaya maka ni tsohon na da ne? Ai tun da ina zamanin to tsohon zamani ne da yaron zamani. Yawwa, alhamdulillah. Allah sami'u du'a'i, kin ga Allah ya amsa addu'ata. Domin fitowa Alhaji ya ce yana son Amina. Ai ba ƙaramar alfarma ba ce Allah ya mana.
Kamar ya fa mai gida?
Kamar yaya? Zancen maganar Alhaji da yake son yarinyar nan. Kuma kin san ita dama rayuwa ba ta tafiya kai tsaye. In dai da alheri a ciki sai an samu ɗan kwane-kwane. Ana zancen cewa wane ne Alhaji, ina aka ɗauka, ina aka saka, mai aure saki ne, to ni duk wannan na watsar. In ma mai aure sakin ne, babu mamaki ita ɗin ta zama sanadiyar shiryuwarsa, daga ita ya zama ya rufe ƙofa.
To, ni ban fahimci inda ka dosa ba har yanzu.
Ban gane ba ki fahimci inda na dosa ba. Maganar Alhaji da ya tare ni da maganar Amina.
Na ji dai.
Kuma kin san yadda Allah yake ikonsa. Idan ya ƙaddara abu, to ba ka da yadda za ka yi, ba ka da wani zaɓi sai abin da ya zaɓa. Shi wannan yaron da yake magana a kan Amina. Ai ba za mu bi ta tasa ba. Haka muke ganin kawai tunda Allah ya kawo mana wannan mafitar, mu karɓe ta hannu biyu.
Haba mai gida, ta ya za a yi a ɗauki 'ya salala a kai ta ba bincike?
Ana nuna miki gabas, kina kallon yamma. Shi fa Alhaji ya dubi halin da nake ciki ne. Ya fito yana son yarinya. Kun ga 'yar wahalar da muke ciki, ai za mu samu sauƙi. Sannan ɗan gidan nan na haya da muke faɗi tashi, in lokacin biya ya yi duk jininmu ya nemi hawa, babu mamaki zai duba wannan lamarin. Sannan kuma maganar kayan ɗaki, ya ce baya son komai namu, hatta abinci na 'yan biki baya son komai, shi dai a wanke ɗaya a kai masa. Saboda haka ina wani bincike a nan? Ai bincike ya ƙare.
Haba mai gida, saboda ya ce zai mata komai na kayan ɗaki a ɗauke ta a kai ta haka nan? Ni dai da za ka ji shawara ta, ni dai a dai yi binciken nan.
To, sai dai ke ki bincika, amma ni dai na gama. Ke, Amina, na amincewa Alhaji ya aure ki. Menene ra'ayinki?
To, ni ban da zaɓi baba, duk abin da ka zaɓa min shi zan bi.
Wannan zance ya ƙare kawai. Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin.
Halin da muke ciki Allah ya fitar da mu. Yawwa, saboda haka kin ji dai zance. Tunda ita za ta zauna da shi ba ke ba ce.
To, Ubangiji Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi.
Amin, to shi ke nan zance ya ƙare. Bari in je in yi alwala in tafi masallaci.
Sai kuma a ci gaba da gaya wa Allah ya daɗa ƙaro mana harkar arziki ba.
A dawo lafiya.
Amin.
Sai ka dawo.
Auren takaici da ne ya zammin matsala babba. Ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba.
Kin ga na je na sami yayan yaron nan har gida. Na ja masa kunne akan wulaƙancin da yaron nan ya tako har gidan nan ya zo ya yi akan yaron.
Gaskiya ne.
Na yi masa gargaɗi, na ja kunnensa cewa lallai ya ja kunnen ƙaninsa, duk ranar da ya sake tako mana gidan nan, wallahi abin da zai gani sai ya gwammace kiɗa da karatu.
Gaskiya ne.
Wannan abu ya riga ya faru. Ɗauka cewa wannan wata ƙaddara ce da kowa take samun sa a rayuwa. A ke kuma ki yi haƙuri. Ki ɗauka cewa wannan wata ƙaddara ce ta rayuwa da take samun bawa a kowane lokaci. In Allah ya so ya yarda, Allah zai miki canji mafi alkhairi. Ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Ba komai Abba. Ai dama komai na rayuwa muƙaddari ne daga Allah. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Yawwa.
Amin. Amma fa dama Alhaji, duk abin da aka yi da kai, sai da na gaya maka ka tsaya kai cikakken bincike akan abin nan. Ka ƙi. Kai zai maka kayan ɗaki, zai maka menene, ka wanke yasin kun a sati 2 ka bashi. To me ma ba zai faru ba? Ina ka bari ka bari kana a'a, ga abin da ya faru nan.
Ai abin da zaki tunani, shi aure albarkarsa ake nema. Ke fa kin fito ne da magana cewa sai an yi kayan ɗaki, sai an yi kaza, sai an yi kaza, wani abu da ba farilla ba, ba sunna ba. Ni kuma na ga cewa albarkar auren nan ce muke nema, shine dalilin da yasa na ɗauki yarinyar nan fa na bashi.
Shi yasa ashe matar wansa ta zo gidan nan take bani labarin baya riƙon aure, kaza kaza kaza, kan mu yadda mu tsaya mu cikakken bincike, na sa na kaɗe saboda ina tunanin alkhairin da yake wa yarinyar nan.
To ashe laifinki ne kenan.
Ba
Me yasa tun farko baki fito kin gaya min wannan maganar ba?
Ba laifina bane.
Ai da haka bata yiwu ba. Har ma a fito a faɗi aibin mutum kuma ba a ɗaura auren nan ba, wallahi da haka bata yiwu ba.
A'a, Ba laifina bane.
Kika ja baki kika shiru.
In kaddara ta zo ya zamu da ta, mun isa mu shure ta.
Kaddara ce, amma wannan da yanda za a ture ta tunda ba a ɗaura auren ba.
Alhaji, yanda idan kai rufe, in na gaya maka ma yi za kai da kake tsalle ba za ka yi kayan ɗaki ba. Kana murna haka wanki ka kai masa a sati 2, ina bikin nan a ƙara a ƙara kana ki. Duk dai Allah Ubangiji, yanda dai muka ce Allah a ci gaba da faɗi, Allah ya bata miji na gari.
Ba komai.
Shine magana.
In Allah ya so ya yarda, Allah zai
Allah ya da'auta, Allah ya baki miji na gari. Allah ya baki miji na gari, Allah ya miki albarka.
Ki yi haƙuri. Tashi ki je ciki. Je ki ciki. Haba, haba. Amma ki dan Allah dan Annabi har ki ji wannan magana. Wallahi da ba yi. Ke ko da ranar ɗaurin aure ne aka zo da wannan maganar, za mu kawo wata matsala mu gindaya mu ce a ɗaga, sai mun yi bincike.
Ina?
Ai maganar aure ba ke kamar wannan yarinyar ɗauka ba, masoyanta nawa ne suka fito ganin fa karamci da mutuncin yayansa. Shi fa yasa fa na ɗauki yarinyar nan na bashi.
Gaskiya to kuma Alhaji kaddarar fa.
Dama ina neman ka. Tunda kai baka da mutunci, baka da kunya, baka da ta ido. Duk ranar da ka ƙara shiga hurɗata, wallahi sai ne maka wulakancin da har abadan abidina a rayuwa ba za ka manta da ni ba. In ba sai na nuna maka cewa ni ɗin nan da kake gani ɗan baiwa ne ba, na san asiri shege nake. In ban ma asirin da zaka koma Enugu ka nemi su tsire na bakar jaka suna ci su ta ci su gane ba.
To sharra aka yi maka baka aure sakin ne nan kanwata karama bazawara kamar da ita.
Kuma shine kake bin yawo gida gida kana cewa aure saki nake, kana lalatan aure.
To sharra aka ma?
Kai
Gaskiya na faɗa, kuma duk abin da za ka yi sai dai kai wallahi.
Ka san yadda ne sabo da mata kuwa?
Ha?
Wallahi akan mutum ya shiga harka ta ya raba ni da mace. In ban batar da mutum ba, shege uwata ta haife ni.
Kai duk abin da kake ji.
Yake kwantar min da hankali a rayuwa. Na bi Allah, na bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nutsuwa kuma sai aure. Don iyayenka in ba sai na subar da kai ba. Dan waye kai a garin nan?
Yadda kake jin kanka kai dan zamanin ne, ni ma shine.
Za ka yi kokawa da ni?
Zan yi kokawa da kai.
Shikenan. Ka je za ka gani.
Ha?
Wallahi ka daɗe ka kai gobe.
Na kai gobe?
Eh mana.
To shikenan. To ni kuma ina nan barka jin gaya maka ba baccin dare. Wallahi tallahi ko a tsaye ido na kyar wallahi zan kwanta saboda kar ma wani abu ya same ni.
Za a gani.
Ha? Alheri zan gani.
To shikenan. Sai na yi maganin ka.
Wallahi ba abin da zan gani.
Yara ba sana'a, ba aikin yi. In ka ce yau yaro ya zo ya ɗau sana'a ya yi ya rena ta. Kawai so ake ai kuɗi ta kawai ko ta bala'i ne yanzu yanzu. Kuma dole an sa kwaɗayin abin duniya, yara sai sun yi gida, sai sun yi mota. Duk samarinmu sun zube, kaɗan ne suke iya sana'a. Wai mutum wai sai ya ƙi yin sana'a ya rena sana'a. Sai ya zauna mutane su taho daga wani garin su yi arziki. Ka ji wai yana cewa wai ai garinmu ne. Nan ka shigo garinmu, kai ubanka ne ya hana ka ka tsaya ka nemi kuɗin. Kowa so yake sai ya kuɗi. Wallahi za a sha wahala. Kar ka ga mutum da kuɗi ba ka san wahalar da ya ci ba. Matasa da an rikice sai an yi gida, sai an yi mota, shi yasa ake ta sa su a layin banza. Ana ta nuna musu harkar hayin banda sai karɓar ta suke. Kawai so ake ai kuɗi ta kawai ko ta bala'i ne yanzu yanzu. Ga ina ana ta shan wahala ai, ana ɓadda 'ya'yanku. Kuma ga nan an zo an haifi yaran da yawa sun isa mutane da yawa. Wallahi sai ta mutane kashi a bakin kwata.
Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya
To, Amina, duk abin da ya farko yana da ƙarshe in ban da ikon Allah. Kuma dama haka rayuwa take. Wani baya auren matar wani. Kuma duk abin da kika gani muƙaddari ne daga Allah.
Tunda zuciya tana da duba jikina
Cikin alhini ina mai baƙin cikin rabuwar mu. Amma ba yadda zan yi, haka Allah ya hukunta. Dukkan komai muƙaddari ne daga Allah. Cikin alhini nake wannan maganar, haka Allah ya hukunta mana kuma mun karɓa. Saboda haka wani baya auren matar wani. Kuma kowane irin ɗan adam da yadda ƙaddararsa take zuwa. To mu ga yadda tamu take. Dan Allah, a iya tsawon lokacin da muka ratso muna soyayya muna magana aure. Idan na yi miki wani abu na kuskure, ki min afuwa. In ma kin yi, na yafe miki. Domin me, wannan gaba ce ta rabuwa, ba mu sani ba ko ba zan ƙara saki a cikin ƙwayar idona ba. Ya Allah ta iya yiwuwa ke ma ba za ki ƙara sani a cikin ƙwayar idonki ba.
Haka ne, duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah, kuma ba ma iya canza ƙaddarar da Ubangiji ya ɗauro mana ita. Ina mai baka haƙuri game da wannan al'amarin da ya faru.
To.
Haka Allah ya hukunta mana. Allah ya zaɓa min abin da zai fi zama alkhairi cikin rayuwata. Kai ma ina maka fatan Allah ya zaɓa maka wacce za ta fi zama alkhairi cikin rayuwarka.
To a ƙarshe ina miki
To, to.
Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Ke, me ya fito da ke?
Lafiya kika taho da gudu kamar zaki ture ni?
Baba ne ya zo ya gani da na zo.
To kin gani ko yau kin janyo mun faɗa. Baya miki matsaya ba cewa kar ki ƙara kula shi.
Kai. Ba kai na gaya kada ka sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Ko kuwa a'a, saboda naci da taurin kai irin naka lalle sai ka lalata min wannan harka ta.
Kai haƙuri baba, Allah ya huci zuciyarka. Ba na zo gurin Amina ne da zuma soyayya ba. Illa iyaka kawai wannan gaba ce ta ba rabuwa, shi yasa na zo mu yi bankwana.
Mu yafi juna.
Ko dai ka zo ka hure mata kunne ta bijire mu.
Ko Ko ɗaya baba.
baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Kuma ina gaya maka daga yau sai yau. Kaga in na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, to sai dai hukuma ta raba mu da kai. Yarinyar da na dakatar da zuwa makaranta, na dakatar da zuwa shaguna, hatta gaida 'yan uwanta duk na hana saboda kada ta haɗu da irinku samarin shaho ku hure mata kunne, shine ka lallaɓa ka saɗaɗo ka biyo ta ko? To wallahi ka kiyaye.
A yi haƙuri baba, a yi haƙuri. Ni ba da wannan manufar na zo ba, a yi haƙuri. Allah huci zuciyarka.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi.
Me ya kai ki wajensa?
Mun ji na je ba za mu yi sallama ne ba wani ba fira na je ba.
To kin gani dai yau kin janyo min faɗa saboda zai ce ni na sa ki ki je. Kin ga kuma ni ban san kin je ba.
Wallahi ke yanzu dan tsabar rashin mutunci so kuke ku zuba mun da mutunci a garin nan.
Wallahi ban san wajensa ta je ba. Ni ce min ta yi wajen gidan makwabta za ta je. Ni na ɗauka ma ko alhajin ne ya zo.
Yanzu yarinyar nan na hana ta ɗaya, na hana ta biyu, na hana ta uku, amma domin ta keta min haddi ta zubar min da mutunci za ta ringa fita wajen yaron nan in ya zo. Wato abin da ake so, so ake yi a lalata magana auren nan, to ba zai yi ba. In ma da saninki, to wallahi ba zai yi. In kuma babu saninki, to kada in ji, kada in sake gani. Idan ko na sake ji ko na gani, to wallahi ranku in yi dubu sai ya ɓaci. Bari in je gurin ki.
Yau ka goge shi da kyau. Nan ga nan waje. Yawa to goge. In ka gama sai ka sa ɗaya. Yawwa. Yawwa.
Kai. Sa'an ka ne ni?
Kamar ya?
Na ga na wuce ka neman kallon banza.
To ni na ma ga wucewar ka? Za ka zo ka ce wani wai kai sai ka ce wani karanka?
An baka dama ka kasa. Nan nan aka ce ka fito ka kasa kuma kana wa mutane kallon banza. Dama kulle mun ba abin da kuka iya sai hassada. Wanda ya fi ku ba za ku yadda ya fi ku ba. Ku roki Allah ya muku a'a sai kun yi adawa.
Ai ba kasawa ne ba, kuma shi aure ai nufin Allah ne. Kuma maganar a sa biki a ɗaga ai ba a kai na aka fara ba. Kuma ba daga ni kaɗai ba ne, su ma na shirya ba su shirya ba. A abun kunya ne? Za ka zo kana wa mutane tunƙaho kana alfahari da arziki, wa yake bayarwa ne?
Rashin kunya za ka yi mun?
Ba wata rashin kunya.
Kar ka yi mun, kar ka zage ni. Wallahi kar ka zage ni. Don wallahi ka sake ka shiga cikin hurɗata. Allah sai na nuna ma sai ka gane da shayi ruwa ne.
To in ba tashin hankali ba ni na ma ganka kawai lokaci guda ka zo ka ce za ka ci mun mutunci haka ake yi saboda kai mai arziki ne?
Ai haka kuke kulle mun ba inda za ku sai ku tara mutum malam da Allah ragen hanya ya ki rage ma kuma ku ce ai mota ce lokaci ne mun ga wani mata kare mar haka kuke ba abin da kuka iya sai kun kalli abu in ba ku da shi sai kun kakaro hassada kun masa. Kullun talaka a haka yake a sharri da hassada da manakisa da gulma.
To kaga
tsugudidi duk ya kare yanzu ba wanda suke sai al'umman mu hassada, munafurci, manakisa, sharri, tsugudidi.
To kaga aure ne, Amina ce ka je ka aure ta. Allah bai yi ni matata bace fakat.
Okay, kai za ka yi wani abu a kai ne?
Ni ba abin da zan yi sai abin da Allah ya hukunta. Kai ma ko baka isa ka mun komai ba. Ba abin da ka isa.
Kar ka ganna a haka. Na rantse da Allah kar ka ganna a haka ka ce za ka rena mun hankali. Na rantse da Allah duk inda nake ba haka nake tafiya sasakai ba. Ba sasakai nake ba. Barantana ka ce za ka renan wayo. Duk wanda ya mun kankara Allah sai ne mai na itace. Dan talaka me kake da shi?
To arziki dai nufin Allah ne. Da talaka da mai kuɗi duka Allah shi ya yi su. Kuma ba yayi haka ne dan ya nuna fifiko ba, sai dan ya nuna buwayarsa.
Ko za ka nuna ni ban ni da tauhidi ne?
Ko za ka nuna ban da tauhidi ne ko jahili ka ɗauken ne?
Ni ban ce haka ba, amma alfaharin ka yawa da arziki.
To in ban yi alfahari da arzikin da Allah ya mun ba, da me zan, da talauci zan alfahari? To bari in yi alfahari da yau babu. Ku yi mun dariya. Dole in yi muku alfahari da Allah ya mun arziki. Ba zan yi alfahari da babu ba, dan talakawa.
To shikenan.
Ko za ka rama?
A'a, ba zan rama ba, amma in dai arziki ne mu ma akan nema muke, wata ran Allah zai bamu.
To.
Matsalar kawai dai mutum ya zo na baya komai.
Badda kai.
To amma mu ma muna nema.
Badda kai.
Kuma arzikin ma na auri saki, sanin darajar matan akai. Kamawa ake a aura ana saki kamar awaki, me ba mu sani ba. Ai ba a san darajar matan ba.
Wani ne ya gaya ma wannan?
Ya wani ne ya gaya mun? Magana duniya tana ɓuya ne?
Kirkirowa kai dan Dan kai mun ƙaharu.
Magana duniya tana ɓuya ne? Alhaji Shajali, ka ɗauka ban san ka ba ne?
Iyayenka. Ka karo min sharri kake? To ai ka aura ka saka ma dama ce ka, in ka isa ka je ka yi man. Idan fitsari banza ne ka za ta yi. In fitsari banza ne ka za ta yi.
Alhaji, Alhaji, ina jin kunyarka.
Karama mana. Karama mana.
Alhaji, ina ganin girman ka.
Rama mana. Rama mana. Rama. Na rantse da Allah sai in gicciye ka.
Ka gicciye ni?
Idan ban gicciye ka ba shege nake, kuma in je in kai ka gun 'yan sanda. In ce tawowa kai za ka yi mun kwacen waya. Duk abin da na faɗa shi za su yadda tunda da wani abu a hannuna.
Ni ne dan kwacen waya?
In ban ma sharri ba shege nake. Yanzu yanzu nan kala ma sharri ko in ce kashe ni ka zo za ka yi.
Alhaji, wadin me kawo wannan zance ne?
Duk abin da ya ka haka kin Allah ne da kake yi ya ka haka.
Yanzu da ka zo wucewa na kula ka?
Ban sani ba.
Ni ban kula ka ba.
Amma ka kallan.
Yarinya ce nake neman ta da aure, ka zo ka yau kutse cikin nema.
To.
Kuma a ƙarshe dai na haƙura da ban maka saboda ta haɗu da wani irin uba.
To.
Saboda haka ku je ku yi auren ku, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni ma ka ƙyale ni ci gaba da rayuwata.
Kai me yasa ake ta ɗaga bikin?
Wannan abin da ya shafe ni.
Kai wallahi ma sai ma ka gaya mun me yasa ka ɗaga auren. Me yasa kake ɗaga auren?
To ai wannan
Me yasa kake ɗaga auren? Sai ne ma
Wannan abin da ya shafe ni ne ai. Yawwa. Ka gama? To. Nawa ne? 100? To. Kai, to ka gani na ma bar kuɗin nan a gida ai. Zo mu je gurin mai kantin
Kai ƙarya kake, ina zaka? Ka je gidan uwarwa. Ina zuban ma da haƙora. Kai da kuɗin wankin ma kai ya baka kuɗin ka? Me ce?
Je kanti sai.
Kantin wa za a?
Kantin Kantin Jafaru.
Kantin wa za a? Fice, fice, fice. Nawa ne kuɗin kai? Kusan wanda za ku raka wankewa takalmi. Daga yau zan sa ka a keken bera. Duk wanda ya ce ma wankin takalmi, duk matsayinsa ka ce malam fara ban kuɗin sannan in wanke. Kaga na ɗora ka a keken wa? Na ɗora ka a keken wa?
Bera.
To kaga ka zama berere.